Abinda ake so shine kada ka yi magana lokacin da za ka yi wannan aiki. Kada ka yi magana lokacin da kake wannan aiki tun daga farkonsa har ka ƙare shi. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da kasancewa da ku a shirye-shiryenmu na fa'idodin Annahjul Hamid. Ka lura da sharuɗɗan wannan aiki da za mu bayar. Idan ka lura da su, ka aiwatar da wannan aiki bisa wannan sharuɗɗan da aka rubuta na aikin, to insha Allah Tabaraka wa ta'ala za ka ga wani tasarrufi na biyan buƙata a tattare da wannan aiki. Wanda duk suke neman aiki na biyan buƙata, to wannan dama ce babba ta samu. Dama ce babba ta samu wadda insha Allah Tabaraka wa ta'ala in an yi za a ga abin da zai faranta rai dangane da biyan buƙata. Abin da ake so shine kada ka yi magana lokacin da za ka yi wannan aiki. Kada ka yi magana lokacin da kake wannan aiki tun daga farkonsa har ka ƙare shi. Kar ka yi magana da kowa. Saboda haka ka saita wane lokaci ne kake da shi wanda in ka zauna za ka yi wannan aikin ka kammala shi ba tare da an yi maka magana ba. To sai ka saita ka yi wannan aiki a wannan lokaci. Sannan wannan aiki ana yin alwala. In an yi alwala, an yi nafila, an yi miftahul amal, to kuma alƙibla ake kalla tun daga farkon aikin har a ƙare. Ba a juya zama ya zama an kalli wani ɓangare ba alƙibla ba. Ma'ana dai ɓangaren gabas kenan mu a nan Najeriya. A kowace ƙasa kake sai ka duba ina ne alƙibla take sai ka kalli nan. To wannan shine sharuɗɗa. Wannan tasarrufi na Suratul Ikhlas ne kuma ban taɓa ba da irin wannan adadin ba. Ƙurewar adadi da muke magana shine na musallasu samadiyya, musallasu samadiyya ko yawwa, shine wanda muke badawa mai 2000 ɗin nan ko. To wannan aikin bayan ka cika wannan sharuɗɗa zaka niyyaci buƙatarka. Zaka niyyaci buƙatarka, to sai ka zauna. Sai ka zauna ka kalli gabas bayan ka yi nafilar, ka yi miftahul amal. Sai ka zauna ka kalli gabas. In ka kalli gabas, to sai ka fara wuridin Suratul Ikhlas. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Zaka karanta ta 3626. 3626. Zama ɗaya, ba a magana lokacin da ake yin aikin. 3626, 3626, 3626. Haka ake yi, sai ka ɗaga hannu kai addu'a akan buƙatarka. So ɗaya, insha Allah Tabaraka wa ta'ala za ka ga abin da zai faranta ma, sai ka yi sadaka. Allah ya datar da mu. Ma'assalam.